A'a, su Kande 'yan matan birni, ka ga muƙwallatan zuciyar Janguɗu, autan mama, ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi.
Kande, ya na ga kowane gida da wuta banda gidanku? 'Yan NEPA ne suka yanke muku ne?
Wallahi jiya da ana ruwan sama iska ta tsinka wayar wutar.
Kun kira 'yan NEPA?
Wallahi baba ya kira su a jiya da ta lalace, suka ce za su zo, kaga har yanzu shiru.
Kuma ba ku da masu gyaran wuta a nan unguwar ne?
Akwai wani ɗan Lami a nan maƙotanmu, shi kaɗai ya iya gyaran wuta a nan unguwar, shi kuma baya garin nan, ya yi tafiya.
To ba komai, kar ki damu. Kuna da fulaya da tsani?
Eh, duk akwai su.
To ba damuwa, shiga gida ki sa yara su fito min da fulaya da tsani na gyara muku.
A haba, kawai ka bar shi ɗan Fulani, ka ga fa ba aikinka ba ne.
Haba Kande, kin san yadda kike a raina kuwa? Ke ce fa taransifoma zuciyata. Ke ce falwayar da ta tokare jijiyoyin da suka gilma ta zuciyata. Ai ba abin da ba zan aikata ba saboda ke, Kande. Abin da gyaran ma duk bige ne?
A'a, ɗan Fulani, ni tsoro nake ji.
Tsoron me kuma kina tare da ni, Kande? Ai kar ki wani damu, kin ganni nan ba aikin da ban iya ba.
To bari na sa yara su kawo maka.
Hannu baiwar Allah, ina kwana?
Lafiya.
Madalla, da Allah baiwar Allah, ke ma fasinja ce ko kuma yarinyar mota ce ke?
A direba ce.
To don Allah direba, ki taimaka ku kai ni inuwa.
Za ka ga inuwa ganin idonka.
Innahu min Suleiman wa innahu bismillahi. Kande, ashe ke ce?
Sannu Janguɗo.
Wa me ya faru ne, Kande?
Wayar wuta ce ta yi wurgi da kai kusan awa ɗaya baka numfashi.
Kin ga sharrin wutar lantarki ko?
Mu dai mun gode Allah da ka farfaɗo lafiya.
Ai kar ki wani damu, wannan ɗin ma mistin aka samu. Amma na gano inda matsalar take. Wayar shaf ɗin ce ta sauka. Ana maida ta wutar ku za ta dawo.
To alhamdulillah, tunda ka gano matsalar, ga filaya sai ka hau ka gyara mana.
Wa, jar uba, to aradu sai dai ku shekara ba ku da wuta.
La Yaya Kande, saurayinki ya yi kashi a wando.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.